Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Ɓangaren su Ango Khalil kuwa bacci ya yi daɗi, daga shi har ita ba wanda ya tashi har ƙarfe 10 na safe. Ta yi tangararan. Sannan ya farka, Jamila na ta bacci, ya kalle ta ya mai da kallo a window ya ga haske. Ya yi wuf ya tashi ya je ya yi alwala ya kabbarar sallah. Bayan ya gama ya yi addu'a sannan ya juya yana kallon gadon Jamila. Baccinta kawai take sha, dama bata damu da sallar ba. Kuma ta saba tashin rana, ga gajiyar biki sun taru. Yana ta kallonta, tun jiya ya kasa daina kallonta, akwai abin mamaki tattare da ita. Ya tashi ya koma kan bed ɗin ya zauna a gefenta ya ƙura wa jikinta ido. Yadda take komai. Ya ji yana jin desire, ya ɗora hannu a kan ƙafarta yana mata susa. Ta yi saurin ɗauke ƙafa ta juya mai baya. Ganin baccin ya mata nauyi, ga lokacin sallah har ya wuce, ya sa ya fara tapping ƙafarta. Shiru, ba ta yi motsi ba. Hakan ya sa ya ci gaba yana cewa, "Jamila, Jamila." Cikin barcinta mai ɗan karen daɗi da mafarkin mamsi ɗinta suna les, ta ji ta buɗe ido tana kallon bedsheet ɗin gadon. Ranta a ɓace. Da yake ta ba shi baya bai sani ba, ya ci gaba da tapping ɗinta yana kiran sunanta. Wani mugun haushi ya tokare mata wuya. Kan me zai rinƙa tashinta daga barci? Idan ba ta taka mai birki ba, ba ƙaramin raina ta zai yi ba. Yana ci gaba da kiran Jamila, ta juyo a hasale ta ce, "Khalil, wai me haka ne, for God's sake?" Yana kallon ta jikin shi a sanye ya ce, "Ki tashi ki yi sallah, 11 ta kusa." Ta yi saurin tashi zaune tana mai wani kallo ta ce, "Ina ruwanka da sallata? Kai zan yi wa? To bari ka ji. Ba a tashi na a bacci wallahi ko ƙarfe 3 zan kai, ka kiyaye, ka kiyaye." Ta koma ta yi kwanciyarta tana surutu a ranta. Ko ina ruwan shi da sallata da zai zo ya dame ni, ko da ƙarfe nawa zan kai? Ai ya kamata ya ƙyale ni tunda amarya ce ni. Ta ja tsaki, Allah ya kyauta. Wallahi idan na ga zai takura min, dole ya bani takarda ta haka nan kurum. Ai dama don na huta ne auren, ba wani abu ba. To wai ma ya zan yi da shi ne? To wai ma ya zan iya da shi, abu ko daɗi babu, ko romance bai iya ba. Ba zan iya haƙuri da shi ba gaskiya. Shi kuwa Khalil kasake yana ta kallon ta, ranshi na suya sosai yake mamakin ta. Wannan abin da ta yi shi ne ya ba shi amsa game da tambayoyinsa da bai samu amsarsu ba. Zuciyar shi ta yi mummunar faɗuwa. Ya riƙa bin bayanta da wani kallon tuhuma. Ya za a yi Jamila shi ta kasance haka? ‘Yar 18 ɗin yanzu Jamila dama can ‘yar iska ce ya auro? Ya fara tunanin haɗuwarsu kusan ƙarfe 10. To ashe daga yawon ta zubar take? Ya faɗa wa zuciyar shi yana tuna friend ɗinsu da suka tara suna ta watsuwa. Friends ɗinsu da suka taru suna ta watsuwa, ya dafe goshi. Hankalin shi na ƙara tashi. Cikin zuciya yake magana, me ke shirin faruwa da ni ne? Yes, ina son farar mace, ina son mai kyau. Amma ba marar ɗa'a ba, marar kamun kai ba. Ba marar tarbiyya ba, ba marar tsoron Allah ba. Ina son mai duka waɗannan ne. Ina son mai duka waɗannan. Na aure ta ne saboda ci gaba da tarbiyyantar da ita. Ya kalli Jamila yadda take kwanciyarta tana mai da numfashi, ba ta da wani alamun tashin hankali ko wanda bai damu da sallah ba. Ai ba ka nemi sanin waye shi ba domin ba mai kiyayewa ba ne da tsoron Allah. Mai yi wa Allah ɗa'a, to ita ko sallar ma ta ce kar a dame ta ko ƙarfe nawa za ta kai. Ya ja tsaki a fili, ba yanda za a yi ta zo ta ce za ta yi mishi yadda ta ga dama, shi ne miji, dole ta yi masa biyayya. Ya tuno yadda take masa in ya je fira, ba ta ba shi wani muhimmanci, kamar mai begging haka yake. Ya koma wani comedian don ta amince, ga shi tun ba a je ko'ina ba. Ta fara yin yadda take so. A ran shi ya ce, "No, wannan duk ya faru ne a baya. Yanzu ko dole komai ya sauya." Ya kai hannu ya ƙara tapping ɗinta da ɗan ƙarfi ya ce, "Jamila, ki tashi ki yi sallah sai ki dawo ki yi baccinki." Ta juyo tana kallon shi up and down ta ce, "Ba zan tashi ba. Wai dole ne? Ba na son haka ba." Ta yi juyawa ta yi ɗaga murya ce, "Ke Jamila, sallar ce ba dole ba?" Ta yi dogon tsaki ranta a ɓace.
Cikin ɓacin rai ya ce, sallah ita ce ta biyu a cikin rukunan musulunci, ita ce bambancin musulmi da kafiri. Farilla ce da dole ki aikata ta ko halin jinya, idan kuma kin kasa ya zama wajibi ki rama ta bayan sauƙi. Ke yanzu bacci ne ke hana ki ko kuwa dama can ba kya sallah sai kin ga dama? Jamila ta juyo ta ɗage gira ta taɓe baki ta ce, na san wannan tun kafin na san meye duniya. And sallah dai ba kai nake wa ba, so duk time ɗin da na so zan yi ta. Maganar wai dama can haka nake i, haka nake my Khalil. Sai me? Ta wani shafi fuska. ‘Yan uwa, mu kiyaye sallah, mu ringa ba ta muhimmanci fiye da komai. Mu daina wasa da ita domin mu samu tsira daga azabar Allah. Akwai wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai barin sallah abin ƙi ne kuma zai mutu ba a cikin musulunci ba, wutar jahannama da wawiya ita ce makomar shi. Ana jujjuya mashi makoma kuma shine tsinanne a wurin Allah. Akwai kuma ayar da yake cewa ya tabbata ga masallatan da suke rafkanuwa a cikin sallolinsu. Abin nufi suke tozarta sallah suna wulaƙanta ta. Waɗanda ba su yin ta cikin lokaci kuma wailun wani ƙwaro ne a cikin jahannama da za a zuba mai duwatsun da ke duniya don sun narke don tsananin zafin shi. Mu ji irin azabar da za a yi ma mai wasa da sallah. Akwai wani rami a cikin jahannama ana ce masa lamlamu, yana da macizai da kowacce tsawonta ya kai tafiyar wata ɗaya. Tana sarar wanda yake barin sallah kuma dafinta zai ta zababbakaka a cikin jikin shi har tsawon shekara 70. Sannan jikin shi ya dawo daidai. ‘Yan uwa, mu ji azabar da Allah ya tanadarwa mai barin sallah. Wajibi ne akan mu kiyaye sallah, mu rinƙa yin ta cikin lokaci da natsuwa. Allah ya tanaji azaba iri-iri ga masu barin sallah da wulaƙanta ta. Har sai idan sun tuba, sun daina, sun yi nadama. Mu sani ita fa sallah ita ce bambancin musulmi da kafiri. Allah ya ba mu ikon gyarawa ya tsare mu daga shiga wuta. Ranshi a ɓace yake binta da wani kallo, zuciyar shi na matsanancin suya. Jijiyoyin shi duk sun tashi. Har wani ɗaci maƙoshinsa ke yi, ya rintse ido yana calming kansa ya ce, yanzu kina ƙarƙashina, kina ƙarƙashin kulawata. Ya zama dole ki yi min biyayya daga yau. Da kin ji time na sallah ya zama wajibi ki tashi ki yi ta. Na faɗa miki. Ta yi ‘yar dariya tana jefa mai wani kallo ta ce, Allah mijina, to bari ka ji, ni matarka ce kamar yadda ka faɗa, amma kar ka yi tunanin wani dokoki, kar ka manta, na faɗa maka. Baka san wace ce Jamila ba, ka ce ka san ni. To yanzu ne za ka san wace ce Jamila, sannan a hankali za ka san ainihin colour ta. Ya yi kasake yana kallon ta, ya rasa me ke masa daɗi. Duk kyawun nan nata ya fara disashewa a idon shi because duk da yana son fara yana son mai hali. Ta marmara ido ta ce, yanzu bacci ya bar idona saboda kai. Wannan shi ne na farko a zamana da kai, na kuma ƙarshe. Idan ka sake tashi na ina bacci wallahi sai ka yi nadama. Ka kiyaye. Ta tashi tana warware ƙafafu, ta turo ƙirji ta nufi toilet. Ya bi bayanta da kallon ɓacin rai. Yana jin tsananin ciwo a ranshi, gaba ɗaya ta sanyar masa da jiki. Duk sai ya ji ba shi da lafiya, shi babban tashin hankalin shi yadda ba ta damu da ibada ba, ta ya za ta koya wa yaransu idan sun haifa? Sannan tun yaushe take mai haka? Sannan idan tun yanzu tana mai haka, nan gaba ya za ta kasance? Yana ta tunani, ya ji yunwa na ƙara hawan shi, ya tashi ya ɗauki keys ya fita harabar gidan. Ya shiga mota ya nufi gidan hajiyar shi. Yana zuwa ya wuce ciki, yana sukuku, da ka gan shi ka san yana cikin damuwa. Hajiya na bedroom tana ƙara kimtsa tsarin ɗakin da ya shigo. Ta ɗaga kai ta kalle shi, kallo ɗaya ta yi masa ta gane akwai abin da ke damunsa. Ta ji babu daɗi a jikinta. Ya zauna bakin bed ya ce, Hajiya ina kwana? Tana bin shi da kallo ta ce, lafiya lau ango, ya gajiyar biki? Ya ce, alhamdulillah. Ta ce, ya Jamila? Na aika da abinci time ɗin ba ku tashi ba, an yi ta knocking shiru. Ya ce, i muna bacci. Ta ce, to ga cooler can da flask. Na san dai an jima za ta yi girki ko? Ya ɗaga kai ya kasa kallonta. Ta ce, to shi kenan an cikin satin nan. Ta ce, to shi kenan an cikin satin nan ta samu time ta yi abinci da yawa. A raba wa dangi abincin amarya. Bai Musa ba ya ce insha Allah. Ta ce to a gaida ta. Tana ci gaba da gyara lokokin wardrobe ɗinta da suka firfito.
Shiru bai tashi ya tafi ta jiyo ta kalle shi kanshi a ƙasa yana ta tunani ta ce, "Khalil, lafiya kake?" Ya saurin ɗagowa ya ce, "Lafiya lau, Hajiya." Ta ce, "To ka tashi ka kai mata, rana ta yi." Ya tashi ya isa bakin ƙofa ya ɗauki kula da flask. Ya fita waje ya shiga mota ya nufi gida.
Yana zuwa ya ajiye kulolin a dining, ya koma kicin ya ɗauko fork da plate da cup. Ya zo ya haɗa ruwan tea, ya zuba fried Irish da ƙwai ya fara ci da sannu. Har ya gama ci bai ji fitowar Jamila ba, yana gamawa ya shiga part ɗinta ya samu tana zaune kan bed. Ta ci make-up ta haɗu, ga ɗakin na ta fidda mayan ƙamshin jikinta. Sanye da fitted gown ta bi jikinta ta yi kwance. A hankali ya ji damuwarsa ta ɗan rage ya tsaya yana ta kallonta. Ta ɗago ta kalle shi tana taunar chewing tana yin bubble ta maida ido kan wayarta. Ya ƙarasa kan bed ɗin ya zauna. Yana ta kallonta ya ce, "Ki tashi ki ci abinci." Ta yi masa wani kallo ta ce, "Na ƙoshi." Yana kallon fuskar ta ya ce, "I'm sorry beauty idan na ɓata miki rai, ina son ki gyara rayuwarki ne saboda mu gudu tare mu tsira tare." Ta yi shiru tana ci gaba da bubbles tana kashe su tana kuma ɗas ɗas ɗas. Ya ɗaura hannu kan ƙafarta ya ce, "Ki riƙa jin magana don Allah, now ki tashi ki ci abinci." Ta kalle shi ta turo baki ta ce, "Ni fa na yi fushi." Ya yi ƙaramin murmushi da iyakar shi baki ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji, ni na fi son ki ci abincin, ba na son kina zama da yunwa." Ta ce, "Okay, take me there." Ya ce, "To gimbiya." Ya jawo ta jikin shi tana ta murmushi, ya ɗaga ta sama bai ajiye ta a ko'ina ba sai kan dining. Yana ajiye ta ya fara mata serving, ta kurawa Irish ɗin ido tana yamutsa fuska ta ce, "Mike, na ƙoshi da Irish, just tea ɗin ya ishe ni." Ya janye, ya matso da cup ɗin tea gabanta ta ce, "To ka bani na sha please." Tana lanƙwashe-lanƙwashe. Ya matsa ya fara bata tana sha tana wani tanɗe lips tana tsotse su. Cikin salon jan hankali da tada sha'awa. Mood ɗin shi na sauyawa ya ci gaba da bata tana sha. Har ta kusa shanyewa ta girgiza kai. Ya ce, "Kin ƙoshi?" Ta ɗaga kai. Ya ce, "Alright, bari na maida ki ki yi bacci." A hankali ta ce, "I'm sorry." Ya kalle ta yi shiru. Ta ce, "Please," tana langwaɓe kai da shagwaɓa. Ta ci gaba da cewa, "Ba zan sake ba, zan gyara." Ya jinjina kai yana jin sauƙin zafin zuciyar shi. Ya saɓe ta yana magana, "To mu je ki bani haƙurin sosai." Tana dariya ta ce, "Don Allah ka sauke ni, zafi." Cikin ranshi ya ce, "Hmm." Dan ya riga ya gano zancen sai dai ba zai nuna mata ba, a fili ya ce, "A hankali zan bi this time." Suna zuwa bakin bed ya kwantar da ita sannan shi ma ya haye. Ya matse ta suna facing juna ya fara sunsunar ta yana shaƙar ƙamshinta mai rikita hankali da brain.
Jin abin take yi ba wani armashi yana sakin lips ta yi saurin tarbiya mishi hannu ta ce, "Ba ni da lafiya please, ba na jin daɗi." Idon shi cike da desire yake kallon ta ya ce, "Me ke damun ki?" Ta harare shi ta turo baki ta ce, "Ban sani ba." Ya yi ƙaramin murmushi iya lips ya ce, "But duk da haka ki bar ni na yi please." Ta turo baki ta juya ta bashi baya ya rinka bin bayanta da kallo sosai yake jin desire ba tare da ya ce komai ba. Ya tashi ya fita. Tana jin ya fita ta waigo tana kallon ƙofar da ya rufe. Ta yi ƙaramin tsaki ta ɗauki waya ta yi dialing lambar Mamsi. Mimi na ta bacci ta ɗauka ta yi shiru. Jamila ta ce, "My Mamsi, kin tashi lafiya?" Mimi ta ce, "Mm," tana jin kishin jin Jamilar wasai. Jamila ta ce, "I so much miss you, Mamsi. And I really love you." Mimi ta yi shirinta. Jamila na ɗan murna ta ce, "Kin san me? Bai gane komai ba. Yana min kallon bajin fa." Ta ɓaɓɓake da dariya ta ce, "Wallahi Khalil gaula ne namba ɗaya." Mimi na jin mugun haushi ta ce, "To na ji, ina pills ɗin da na baki na ɗaukar ciki, kin yi using da su ko kuwa?" Jamila ta ce, "Yanzu fa na breakfast. Zan sha Momsi, kar ki damu, baki da matsala da wannan." Mima ta waro ido jin bata sha ba ta ce, "Na shiga uku, please daughter ki sha su yanzu. Kar ya zo ya ɗura miki ciki in bano." Jamila ta dariya ta ce, "Allah dai ya kyauta min. Bari na je na sha, ke ma ki tashi ki yi breakfast haka nan please." Mimi ta ce, "Ni dai je ki." Jamila ta kashe tana dariya ta ɗan yi jigum tana tunanin Momsi ta saki murmushi ta tashi ta buɗe wardrobe. Ta ɗauko jaka ta ɗebi pills ta je bakin fridge ta ɗauko ruwa ta sha. Ta koma kan bed ta kwanta tana tunanin jiya bambancin da ta ji wurin sex. Ashe haka sex ɗin yake, cap wa zai iya wannan wahalar. Tana ta tunani har barci ya ɗauke ta.
Khalil ko ɗakin shi ya wuce don ba zai iya zama ɗakin ta ba. Abin ya ƙara masa yawa. Yana zuwa ya wanka don ya samu relief. Ya fito ya shafa mai ya kwanta kan bed, idon shi na kallon POP ɗin na gidan. Yana ta magana da zuciyar shi. Kusan 12 sai ga maƙwabciyar Samira, Zulai, ɗauke da ƙatuwar bakku. Ta yi sallama, Samira na kicin ta fito tana fara'a, ganin maƙwabciyarta duk da dai bata wani santa sosai ba ta ce, "Maraba, ki shigo." Suka wuce ɗaki suka zauna. Bayan sun gaisa Zulai ta ce, "Na fara business ne na kayan mata, suna da kyau sosai. Daga Sokoto ake kawo min, shi yasa na ce bari na kawo ki gani." Samira na jin nauyi ta ce, "To mu gani," because bata saba irin siyayyar ba. Abin da ta fara cin karo sa. Abin da ta fara cin karo a sama kaza cikin farin ɗan jug dafaffiya, ta jujjuya ta ta ajiye. Zulai ta ce, "Kaza ce nake dafawa, wannan ma wata na dafawa, tana da kyau sosai, tana ƙara ni'ima. Tana kuma matsi." Samira ta ɗan yi shiru tana tunanin problem nata, ita kanta yanzu ta yi missing jikin shi, amma tsoro da fargaba sun hana ta, sosai take son zuwa wurin mijinta. Zulai na kallonta ta ce, "Idan kina son ta ki ɗauka, zan sake dafawa waccan wata. 3,000 ne, ba tsada." Samira da ta ji an ta lissafo amfanin ba ta yi mata tsada ba ta ce, "To ina so," ta ajiye a gefe. Ta fara fiddo sauran. Ta ɗauki wani macen gaske da kogin maliya. Saboda yadda aka sa sunan ƙara kuzari da ni'ima ta ce, "Nawa ne duka?" Zulai ta ce, "Ina son ki rinƙa siya, shi yasa zan miki sauƙi, ba da 4,500. Ana ba da bashi, ƙarshen months ki bani." Samira ta ce, "A'a, bari na ɗauko miki." Ta tashi ta shiga ta ɗauko cash ta miƙa mata. Zulai ta amsa ta yi godiya. Sannan ta ƙara da cewa, "Insha Allahu za ki ji daɗin su, yanzu zamanin nan ba a zama haka sai da gyara. Waɗannan magungunan ba ƙaramin taimakawa suke ba." Samira ta yi murmushi ta yi shiru, Zulai ta tashi ta fito. Samira na biye da ita ta yi mata rakiya har bakin ƙofar. Sannan ta dawo ciki ta zauna cin kazarta. Yau dai tana son ta burge mijinta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta cinye ta tas duk rashin daɗinta don ta ci kayan haɗi. Tana gamawa ta wuce kicin shaf-shaf ta ƙarasa dambun kuskus ɗinta. Ta shiga toilet ta yi wanka. Na ji da gani, ta fito ta tsara kwalliyarta, ta saka shirt da mini skirt, ta fesa perfumes, ta zauna jiran rabin ranta. Muradin zuciyarta, farin cikinta, jaruminta kuma mijinta. Aliyu Haidar. Ɓangare guda, Tamakul ne ya yi aiken wani dattijo gidan su Mansura, time ɗin da ya je an gama sallar azahar. Yana ƙofar gida sai ga baban su Mansura ya dawo daga masjid zai shiga gida. Mutumin ya ƙaraso suka gaisa, baban Mansura na ta kallon shi don bai saida shi ba. Mutumin da matsayin kawu yake wurin Ja'afar, wato Tamakul, ya ce, "Baba, sunana Isa, ni ƙanin mahaifin Alhaji Ja'afar ne. Ya turo ni ne ya ga ɗiyarka yana so. Shi ne yake so a bashi izini ya zo ya ganta su daidaita saboda yana son aurenta. Insha Allahu nan ba da jimawa ba." Baba ya ce, "Wane Alhaji Jafar kenan?" Kawu Isa ya ce, "Tamakul. Ga ɗaya daga cikin sufa." Kawu Isa ya ce, "Tamakul, ga ɗaya daga cikin supermarket ɗin shi can." Baba ya ce, "Awo, to na gane shi, to Allah ya tabbatar da alheri. Zai iya zuwa su gaisa, ba damuwa insha Allahu." Kawu Isa ya ce, "To alhamdulillah, dama kuma ya bani saƙo." Ya fiddo kuɗi wanke bandir biyu ya miƙa masa, ya ce gashi ya ce a kawo maka, sannan kuma yana son fasfot ɗinku don ya biya muku umara kai da mama da ita yarinyar. Baba kuwa da dama ana cikin hali ya ce, "Kuɗin meye, ku bar shi, mun gode please, in dai sun daidaita sai ya turo a yi magana." Kawu ya ce, "Don Allah ka karɓa baba, ba a maido alheri baya." Baba ya ce, "To an gode sosai, Allah ya tabbatar da alheri." Ya amshi kuɗin sannan ya ce, "Fasfot ɗin insha Allah zuwa gobe duk za a yi, Allah ya sa alheri, a mun godiya sosai fa. Na gode." Kun san mutane idan sun ji kyautar haji. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.